14 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Za mu shiga darasi na biyu a cikin wannan daura ta mai albarka ta karatun littafin Silsilatul Fiqh al-Islami al-Juz'u Thani. Za mu tashi shurutu aqdin nikah, sharaɗai na ɗaurin aure. Auren nan da duka rayuwar mutane tana cikinsa duka gabaki ɗaya, saboda darajarsa hatta annabawa daga aure suka fita. Bari ma malamai suka ce inna wara'a kulli azimin mur'a, duk wani mutum mai girma maɗaukaki a bayansa akwai mace, ma'ana mace ce ta haife shi. Hatta annabawa su ne ƙarshen ɗaukaka a cikin mutane jinsin mutum. To auren nan idan muka haɗu muka gyara shi, to mun gyara asalin mu kenan. Sai a dinga fitar da mutane wanda suke ingantattu gyararru. Kuma kowa ya ƙoƙari duk sanda aka zo auren kowane ɗaya a cikin mu, ka bayar da wani nau'i na gyara, ka kawo wani gyara a cikin tafiyar da ake ta aure wanda take mara kyau ta ƙazanta a aurenka, alal aƙalli ka ɗan gyara kaza. Akwai wanda na sani aurenta duk hijabai aka sanya ƙawayenta, wato ainihin wata islamiyyar mu a cikin abin nan a nan lungu kenan, wato ran da za a yi auren nan duka 'yan matan wallahi kowace da hijabi ta dinga yawo a kai amarya. Wannan tsab babu saɓani akan haka. Sannan hatta mai musu hoto mace suka samu a cikin su tsakanin su isu, kuma babu wanda ya je musu inda suka yi ɗan kiɗe-kiɗen su, namiji ƙwaya ɗaya kowanta babu a ciki, mata ne zalla suka gama komai ɗinsu, kuma suka samu wato kulawa da kuma abin nan da shauransu. Alal aƙalli kowace ko kowane ɗalibi ko kowane mutum aka zo auren su ka ɗan rage wani abu, kai ma ka kawo wata gudunmawa ta ka aikace, kada duk mu haɗu mu rufa wa shaiɗan baya. Bai kamata ba Iblis dujal a ce duk ya kwashe mutane muna ji muna ganin su. Ta'ayinu kullum min az-zawjayn, daga cikin sharaɗan ƙulla aure shine tantance kowane ɗaya daga ma'aurata. Ma'ana za a ƙulla aure, waye zai aura, wa za a aurawa, a san ko su waye ba, mijin waye kuma macen. Fala yakfi an yaqul, ba zai isa ba a wajen aure mutum an yaqula ya ce zawwajtuka binti, wani na aura maka yata. To wace yar? Musamman in kana lahu aktharu, nan ba aksara ba, aktharu ra'un dan ma za a yi mata aktharu, wato ainihin min wahida, musamman ya kasance yana da wato ainihin ya fiye da ƙwaya ɗaya, yana da ya wance wance wance, kullum ya ce ya aura ma ya to wance, aw ya ko kuma ya ce zawwajtuha ibnaka, na aura maka, na aura ta ga ɗanka, to wa ka aura ɗana. In kana lahu iddatu, shi ma nan tawun din zamma ce, in kana lahu iddatu abna'i, in ya kasance yana da 'ya'ya maza da yawa, ina da 'ya'ya maza misali da yawa, kai kuma kana da 'ya'ya mata, kullum ka ce ka aura wa ɗana wance kaza ko kuma ƴarka, ko da ƴan ma ka tantance ta, to ni a 'ya'yan na wanne shine. Wa yahsulu ta'ayyunu bil ishara, ayyanawa tana samuwa ta hanyar nuni ilal mutazawwij, zuwa ga mai auren. Na aura wannan, misali kace ka nuna wani a cikin 'ya'yan kace na aura wannan 'yata, kuma ita kan ita kadai ce, to shikenan. Ko ka faɗi sunan 'yar kace na aura wa wannan bil ishara yayi, aw tasmiyati, ko kuma ka kama sunansa, na aura wa wani a cikin 'ya'yanka 'yata yayi, aw wasfihi, ko kuma siffanta shi bima ya tamayyazu bihi, na aura wa ɗanka wannan da ya dace Qur'anin nan, ko wannan da ya kaza ɗin nan 'yata, wannan yayi. Musamman yana mana cewa duk a cikin 'ya'yan naka ba wanda yake da wannan siffar sai shi. Na biyu, rida kullum min az-zawjayn, yarda kowane ɗaya daga cikin ma'aurata. Bayan mahaifi ya faɗa haka, to sai kuma wa su ma'auratan duk sun yarda da ita 'yar da kuma ɗan. Fala yasihu nikahul ikrah, domin auren tilastawa baya halatta, ba a auren dole a musulunci, ko uba kake ko kuma wa kake. Na uku, alwilayatu fi nikah, sai kuma walicci a wajen aure. Ba a aure babu waliyi, musamman ga mace. Mu ɓangaren namiji a nan al'ada Hausawa ne, wai ɗa baya karɓar aurensa da kansa sai dai mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa ya je an san masa. Wannan sunansa wakili ma ba waliyi ba. Waliyi a ɓangaren mace ake samun waliyi, waliyinta mahaifinta ko kuma wato ainihin ɗan uwanta ko kuma ɗanta. Mace ɗanta yana iya zama waliyinta, in ta zama bazawara zai aurar da ita, zai iya zama waliyinta, wajen sa za a karɓi aurenta. Fala yaqidu ala almar'ati illa waliyuha, ba wanda yake iya ƙulla mace aure sai waliyinta.
Wa yushtaratu fihi an yakuna rajulan, kuma an sharɗanta waliyin ta ya zama namiji ne, mace ba ta aurar da mace. Baligan kuma ya zamto baligi, ba ƙaramin yaro ba, aqilan, sannan mai hankali ba mahaukaci ba, hurran, ɗa ba bawa ba wanda yake akwai siffa da ƙasƙanci a tare da shi, adlan, ya zama mutumin kirki adali ba fasiki ba. Na huɗu, shahadatu ala aqdin nikah, shaidantawa a bisa ƙulla aure, zamana cewa auren nan ba iya mai bayarwa da wanda za a bawa ba suka ƙulla auren. Fala yasu illa bi shahidaini, aure baya inganta sai da masu shaida biyu, adlaini, adalai. Lalle mutum biyu. Wannan ga yadda muke yi duka ganin dama ce, kuma ba ma wani buƙata ake ba, mutum biyu ake buƙata kurin na kirki, mutum biyu na kirki. Duk da wani malamin yana cewa wai saboda ƙarancin adalai a wannan zamanin ne ya sa to sai a tara wa'annan mutanen, sai a yi ta plusin wannan, wato wannan plus wannan, duk wa'annan da masu rauni ne, ba adala sosai a tare da su. Saboda haka to suna haɗuwa duk wa'annan sai a dunkule su a matsayin mutum biyu ne. To wasu ma duk taron duka ba su kai biyun ba, domin ai adalin da ake buƙata ko shine wanda yake amma yajtanibul kaba'ir wa yattaqi fil ghalib as-sagair. To wannan kuma suna ina kaba'ira fa da dukkanin bi asriha yanzu to baya aikatawa. Na biyar, khuluwuz zawjaini, kuɓutar ko wofintan ma'aurata min al-mawani, daga abubuwa masu hana auren. Zamana cewa wanda zai aure ta ya cancanta ya aure ta, ba babanta ba ne ba, ba wanta ba ne ba, ba ɗanta ba ne ba, shine min al-mawani min nasabin, abin da zai hana ya auren nan ta ɓangaren nasaba, kan kamar ɓangaren mai kasance mahaifinta ko wan mahaifinta ko wani abu makamancin wannan. Aw sababin, ko wani dalili, kan rada'in, kamar shayarwa, a ce an shayar da shi da ita, mace ɗaya ta kuma ta shayar da su, har za akwai mai haramci nan ta hanyar sababi ko ya harumu minar rada'a wa ya harumu minan nasab. Alwaliyu, wali, malam ya ce limadha shuri'a alwaliyu fi aqdin nikah, me yasa ka shar'anta waliyi a wajen ɗaurin aure? Da rikici ya ballo a cikin auren ki, waye zai tara wannan rikicin? Misali shi wannan waliyin wa za a zo? Wani lokacin ma shi kansa wanda yake riƙe da auren naki idan bai ga daman akwai wani ba, hakan ma wa'insu mazan suna takewa su zalunci san ransu akan mace, akan haƙƙin mace, balantana a ce kuma daman ki kaɗai kurin ya same ki akan hanya, kamar akan kwalta kurin ya tsince ki, ai kin ga dole zaki wulaƙanci iri iri. Saboda me aka shar'anta wali? Malatin shari'al waliyu, an shar'anta wali min ajalil muhafazati ala sigar, saboda sanadiyar kiyayewa a bisa ƙanana. Na farko ma dai wanda kika zo da shi zaki aura din ya cancanta ki aura a matsayin ki na karama mara wayo mara gogewa, ba lalle kin san wannan ya cancanta ba. To shi waliyin zai ce a'a, wannan shi samu wani ko wannan bai ba. Ƙananan yara wal qasirin, da wanda suka sun gajarta ba za su iya kaiwa, ba su kai su iya gano cancanta ta aure ba da kafa'a ba, hatta la tadi'a huququhum. Ko kuma an daura auren ma sakamakon sigar ne ko kasirin ne, amma su mai wannan waliyin zai zamto mai ya tsaya tsayuwar daka, zai ga ana kulawa da ita, ba a hana ta abinci, ba a hana ta wasu masalihu nata. Domin namijin ya ga cewa, musamman ba mai tsoron Allah ba, in ya ga cewa mace ba ta da kowa, marainiya ce ko kuma kaza ce, sai ya ta mai cin karansa ba babbaka a gare ta, wulaƙanci iri-iri, babu wanda ba za ta gani ba. Asbabul wilayati arba'a, dalilan da suke dawowa mutum ya zama waliyi guda huɗu ne na mace. Na ɗaya, alqaraba, kusanci ko a ce yan uwantaka, min jihatil bunuwa, ta fuskar ƴaƴantaka, ma'ana ɗa shine albunuwa, ɗa yana zama mai waliyi. Wal ubuwa, da wato uwantaka shine babanta kenan ko, wal ukhuwa, da kuma yan uwantaka, ɗan uwanta kenan, wal umuma, da ammantaka shine amminta kenan, ɗan uwan mahaifinta. Walaysa lil khali, kawu ɗan uwan mahaifiya ba shi da haƙƙi a walintaka. Wala walidul ummi, ko kuma mahaifin uwa, kakanki da wajen mahaifiyarki baya zama waliyinki. Wala al-ikwati li ummi, wala al-ikwati li ummin wilaya, ɗan uwanki na mahaifiya wanda kuka haɗa uwa ɗaya ba sa taɓa zama waliyanki. Wa kadhalika al-kafiri, haka nan ma ɗan uwan da yake kafiri ne shi ma ko kusancinsa, ko da yana gidan farko, bunuwa ko ubuwa ko ukuwa ko umuma, baya zama waliyi saboda me? Kafircin nan nasa. Na biyu, almilku, mallaka. Daga cikin abin da ke jawo mutum ya zama waliyi, mallaka. Fal'amatu, kaga baiwa, ya tawalla nikahaha sayyiduha, Sayyidinta shi ke jibantar auren da ita, haka ne ko? Mai bawa, mai baiwa. Thumma asabatuhu, sannan idan baya nan akwai asibansa wanda su ci gadansa, almuta'assibuna bi anfusihim, domin asibi ko akwai asibun bin nafs, asibun bil ghair, asibun ma al ghair. To asibun bin nafs su ne matakan farko, su za su fara jibantar me wato ainihin walicin wannan baiwa idan mai ita din baya nan. Sannan sai na uku alwala'u, sai walicci idan mutum ya yanta bawa ko ya yanta baiwa. Fal mutaqa, baiwar da aka yanta idan za a mata aure, idan lam yakul laha asabatun minan nasab, idan ba ta da asibai na nasaba, ba ta da wa ƴan uwa ƴaƴa, to fa waliyu nikahiha, wanda zai jibinci auren da ita, mu'tiquha, wanda ya yanta ta. Sai na huɗu al-imama, limanci. Ya tawalla al-imamu tazwij al-mar'ati, limamin gari ko unguwa yana iya jibintar auren da mace idza udima awliya'uha, idan aka rasa waliyanta, aw imtana'u, ko kuma suka hanu min tazwija, suka ƙi mata aure, sai ta kai ƙara. Nan alƙali ya shiga cikin imam, alƙali ya shiga, sannan limamin unguwa ya shiga, kuma suka je ba su da wata hujja da suka ƙi mata aure, sai kurin limami mai ya busa sifika, wato ainihin ya zama waliyin ta, sai ɗaura mata aure. Arkanun nikahi, rukunan aure. Na ɗaya al'aqidani, masu ƙulla auren a tsakaninsu, miji da mata kenan. Wa huma zawju wa zawjatu, su ne miji da mata, alkhaliyani, waɗanda suka wofinta min mawani'iz zawaj, daga abubuwan da za su hana aure. Mun ji su ko? Mawani'un nan akwai mawani'un minan nasab, akwai kuma mawani'un min maza? Min sabab, shine kamar ka sababi raza. Malace na biyu sigatul aqdi, akwai sigar daura aure. In an zo kulla aure ana amfani da siga. Mecece siga? Yace wahiyal ijabu, shine bayarwa, wal qabul, da ansa. Wal ijabu, bayarwa, ma'anarta shine huwa lafzu sadiru, shine lafazi mai fitowa min wali, daga wali, aw man yaqumu maqamahu, na a gyara ba muqama, maqamahu, ko wanda yake tsayawa a matsayin wali. Ka kaule kamar ya ce an kahatuka, na aura maka, au zawwajtuka ibnati, ko na aura maka yata, shine ijab. Wal qabul, shi kuma qabuli me ma'anar sai ce huwa lafzu sadiru min az-zawji, shine lafazi mai fitowa daga miji, aw man yaqumu ma, shi ma ba mu ba, maqamahu, domin ana cewa mu din amma ba a nan ba. In fi'ili ya taso daga qama yaqumu sai a ce maqam, amma ya taso daga aqama yuqimu sai a ce mai muqam. Sai ya ce ko wanda ya tsaya a matsayin miji, wato ainihin miji kenan, kamar mahaifin mijin ko wansa, bai lafis sai ce qabiltu, na karɓa, na aura maka yata, na karɓa, yayi qabiltu. Wannan kaga za mu gane ko da wasa dan mutum yanzu ya ce kuna magana sai ce wani na aura maka yata, sai ka ce na karɓa, ba za ka ce shi na aure ya shiga ba kadai. Aure ya shiga amma akwai ragowar wasu abubuwa in sun tabbata. Idan yata ce ba ta so fa, ai mun ji babu ikirayi, kaga ba magana aure kenan. Sannan kuma ya ce ni ba zan biya sadaki ba, kaga shi ma ba wa aure, domin ba iya wannan ba ne rukunan aure, iya wannan siga ce kadai, duk sai ragowar sun haɗu. Sannan kuma ya zama ba mai babu shaidu, shi ma wato ainihin siffa ce mai ƙarfin gaske, ba shaida karin daga kai sai shi, ina da ya na aura maka ita, shikenan kurin ta zama matarka daga yanzu. La, akwai ragowar abubuwan da sai sun cika. Daga ciki shine mai kawo shaida, to wane ya ce ya aura min yarsa, kai kuma to ina sadakinta, gashi. To shikenan an gaya mata ta yadda, shikenan aure yayi. Amma ka samu bijirewa ko rashin halartar wasu sashi daga cikin waɗannan rukunan, babu aure. Na'am.
Wani malami yana ba wa ɗalibansa misali.
Na'am.
Sai shi ɗalibin sai ce ya karɓa.
Na'am.
Sai su sauran ɗaliban suka ce wai sun zama shaida.
Na'am.
Kuma shi kenan, kuma sai malamin ke cewa ɗallik ɗallik.
Lalle ka. To sai a ce to ina sadaki? Ai akwai ragowar rukuni bayanan ko ba haka ba? Tabbas an yi ƙarƙashin misalin hadithin ko salasun jadduhunna jid wa hazluhunna jid, an-nikah wa talaq wa raja'a, wani lafazin kuma wal itiq, yantawa. In mutum aure wannan ba wasa da su, in ka ce ka saka, ka ce ka aura ko ka yanta, duka wannan suna tabbatuwa ne. To amma dai almuhim dai yan uwa, so aure ana son kafin a yi shi a shirya shi.
Sai an haɗa sufofinsa ko kuma ce rukunansa. Malam ya ce aw man yaqumu maqamahu bi lafzi qabiltu aw raditu hadha zawaja, jimun ɗin nan fata ce, hadha zawaja, na yadda da wannan aure, shikenan yayi. As-sadaq, kaji sadaki, wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Yace as-sadaqu lugatan ma'khudun min as-sidqi, an riko shi daga as-sidq, gaskiya, khilafal kadhib, wanda gaskiya ita kuma ita ce kishiyan ƙarya. Wasilahan, a istilahi ba, huwa al-malu alladhi wajaba ala az-zawji daf'uhu, shine dukiyar da take ya wajaba akan miji ya bayar da ita ila zawjatihi, zuwa ga matarsa, bi sababi aqdin nikah, a sanadiyar wannan aure. Shi da nake cewa kuma au yuqal, ko a ce bi ibaratin ukhra, as-sadaq huwa al-malu alladhi yajibu ala az-zawji daf'uhu naqadan aw ajalan ila zawjatihi muqabila istimta'ihi biha. Aure shine wani dukiya ko wani kuɗi da miji zai bayar cash kenan ko kuma bashi zuwa wani lokaci zai ba wa matarsa a muƙabilin mai wato ainihin jin daɗin wato da zai dinga yi da ita. Domin shi sa dama aka halatta sadaki na mace ne ita kaɗai, saboda halatta farjinta da zai yi da kuma jin daɗi da zai yi da ita. To duk wannan abun ba da kowa za a yi ba, da ita za a yi. To tunda da ita za a yi, to wannan dukiya ta sadaki nata ne, ko babanta bai halatta ya ci ba sai da izininta, saboda ita ce yanzu za ta zama ba budurwa ba a sakamakon wannan sadaki, za ta zama ta ɗauki wasu nauye-nauye da wasu hidindimu a sakamakon wannan sadakin. To ba wanda ya sai ci mata wannan sai ita, sai wanda kuma ta bawa, nata ne halak malak da gumunta. Malai ce wai san ba kuma ana kiran sadaki almahara, rawun din fata za a yi mata almahara wal nihilata, ana kiransa mahar da kuma nihila. Ba zai yi ba a ce an kama sadakin ta ce wai an mata kayan ɗaki, an haɗa kayan ɗaki, iyaye su karɓa. A'a, wannan ruwan su ne sun ga dama su yi ko sun kaza da shirinsu, ruwanta ne kuma sai in an nema ta ɗan ba da, amma so samu sadakin ta zama na an bata kayanta ya zo hannunta. Hatta manzon Allah sallama a lokacin da zai aure da Fadima ga Sayyidina Ali, ba shi da abin da zai bayar na sadaki, sai yayi me ya ɗauko silkensa, sai da ya ɗauko silkensa ya bata. Ana son kuma duk rashin kuɗinka a lokacin da kafin ta tare dole sai ka ɗau wani abu ka bata, don wannan shi ke bambanta zaman wato ainihin dadaro da kuma zaman aure. Shi zaman dadaro shine zaman dandi, zaman gidan wato ainihin bariki kenan, an ce dandi shine zaman da yake ba aure ba ne ba, kurin ka zo na zo mun haɗu. To shi wannan sadakin ta riƙe shi da ta kalla wani abu kaza shine a sanadiyarsa na zama mace, amma sadakin ki bai san ma ina ya shiga ba gabaki ɗaya, wannan ba a so. Koya mun Qur'ani aka yi, na san sadaki na, kuɗi aka bani, na san sadaki na, waya aka baki a matsayin sadaki, san meye sadakin ki. Wannan shine ma'ana aure. Ya halatta wayan nan idan mace ce za a iya bata sadaki, tace tana son hakan, shikenan babu laifi. Ko wani agogo ta ce wannan agogon naka yana burge ta, saboda haka za ka baya a matsayin sadaki, in ta ce ta aminta, shikenan ya halatta dukkanin wani abu da yake mai kyau halattacce. Hukumu sadaq, mala ya ce wajibun, ba da sadaki wajibi ne, wala yajuzu isqatu, baya taba halatta a sarai da sadaki, ba a yi. Duk san ka da mutum, ka kalla ne yadda manzo Allah ke san Ali dan Abi Talib, yake a matsayin kanin a gare shi, haka ne ko? Amma da zai aure da Nana Fadima, sai na Ali bai da ko sisi, amma da ya ce masa ya je ya nemo silke fa ya ɗauko, Nana Fadima bai zata da silke, amma shi ya bata a matsayin sadaki. Silke fa da ake sa na yaƙi fa na faɗa fa, saboda kurin kada a auren da ita ba wani abu, ba a auren da mace ba wani abu, dole sai an ba da wani abu. Wa atun nisa, wa dalilu qawlu ta'ala, dalilin wajibcin sa faɗin Allah, wa atun nisa, ku ba wa mata saduqatihinna sadakin su, nihila, sadaki na dole shine ma'anar nihila, ko kyauta ta dole, haka ake fassarawa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin Allah, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, liman arada an yatazawwaja, ga wanda yayi nufin zai auren nan, matan nan ta zo wajen annabi, alayka bi haja, alayka bi haja, ya ce bai ce kuma akan ta wani nema, sai annabi ce nemo wani abu, bai nemo ba, sai ce sai ya dawo, walaysa ma'ahu shay'un, ba komai da ya zo da shi, sai ya ce masa iltamis, ka ƙara komawa ka nemo, walau khataman min hadidi, ko zoban ƙarfe ne. Ka kalla shi ma zobe ba ci za ta ba, ba komai, amma sai aka ce ta nemo dan ta kalla ta san cewa wannan shine mai dalilin da yasa aka aure ta. Haddu sadaki, malam ya ce iyaka, limit na sadaki, La hadda li aqallihi wa la li aktharihi. Babu iyaka ga mafi ƙarancin sadaki da mafi yawancinsa. Komai za a yi sadaki da shi kenan, hatta rubu'u dinari wani ta ɓangaren kuɗi kenan, wannan ba wai nasi ba ne da yake lalle yankake akan haka. Ko me za a iya bayarwa ƙasa da haka ko sama da haka. Sai dai kurin wasu malamai suna tantancewa idan kuɗi ne to kada ya kasa da rubu'u dinar, idan kuma kayan amfani ne to wannan kowanne ne. To amma gaskiyar zance shine ko menene za a iya yin sadaki da shi, in dai macen za ta aminta ta yarda, daman ta yarda tun asalin za a auren, to kuma ta san cewa ɗin ba lallai mai yawa ka kawo ba ko kuma dole sai kaza, to shikenan. To ko me ka kawo kai kuma sai ka kimanta, ka kawo abin da yake matsakaici. Allah yana son madaukakan al'amura, baya son kaskantattu. In Allah ya baka dama zaka iya sadaki na 10,000, kada ka yi na 5,000, sai dai in akwai wata maslaha da take ta bayyana.
Malam, kamar kuɗin da ake an ce 110,000 ko 105,000, 105,000.
Eh, ai shine rubu'u dinar da na faɗa. Akwai wanda suka riƙi cewa ɗin sai ya zama rubu'u dinar. Dinari ɗaya, ma'ana a bincika a kasuwar duniya nawa ne dinari yake yanzu. In dinari ya kai dubu misali 80, to an ka raba shi huɗu nawa kenan? Kaga 20,000 20. To shine aƙallu sadaq. Sai mu ce mafi ƙarancin sadaki yanzu 20,000 daga sama zuwa sama kenan. Idan kuma 200,000 ne, to sai a ce mafi ƙarancin sadaki nawa kenan? 50,000 kenan. In kuma 400,000 ne, to kaga mafi ƙarancin sadaki nawa? 100,000 kenan. Shi wannan dinarin yana sama, sadakin yana yin sama, yana ƙasa, sadakin yana yin ƙasa. In an ji kuɗinsa sai a raba shi gida huɗu, shine rubu'u kenan, shine 1/4 kenan, a raba huɗu. Fa kullu ma sahha an yakuna thamanan, duk abin da ya inganta zai iya zama kuɗi, kayan kuɗi, au ujratan, ko za a iya yin aiki, za a iya wato ɗaukar sa a matsayin mai ijara, kwadago kenan. Sahha, ya halatta, ya inganta an yakuna sadaqan, ya kasance sadaki. Haka ne ko? Yanzu kamar koyar da karatu, koyar da Qur'ani, ai zai zama ijara. Da hadisi Sahal ibn Sa'ad, saboda hadisin Sahal dan Sa'ad radiyallahu anhu, wa fihi, ya zo a cikin hadisin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil mar'ati alwahibati nafsaha. Annabi ya faɗa akan wannan matar da ta ba da kyautar kanta gare shi, adiha, annabi ya ce ka bata walau khataman min hadidin, ko da zobe ne na ƙarfe. To da a ce duk wannan ƙa'idodin muna aiki da su, da auren ya sauƙaƙa. Kaga yanzu kurin ka ɗau zobe ka bayar an yi aure aure, to me zai jawo wani wahala aure? Ta yaya za a ce ana ta wani sintirin zance? Duk ba za a yi ba. To amma yanzu inda za ka je ka ɗauki zobe ka bayar a baka ya ai ba ƙaramin aiki ba ne. Gida nawa za ka wuce? Ka ƙarar da layin nan kaf, ba ka samu gida guda ɗaya ba. Ka ƙara ɓulla ɗaya, shi ma layi, shi ma ka fice, shi ma ɗayan ka fice shi. Duk ƙira'a kuma, duk karatunka, duk ƙarfin haddarka. Bisa akwai gyara sosai. Dole in muna so mu gyara abin, sai iyayen matan sun gyaru, sai kuma iyayen, sai mazan su ma sun gyaru. Fadalla hada, sai wannan ya nuni ala jawazi aqalli ma yutlaqu alaihi mal. Matsalar sai ga bata bar gidan malamin ba, bata bar gidan masu kuɗin ba, bata bar kuma gidan talakawan ba, kowa. Fadalla hada, sai wannan ya nuni ala jawazi aqalli ma yutlaqu alaihi mal. Sai ya nuni a bisa halaccin za a iya ba da sadaki da mafi ƙarancin duk abin da za a iya kiransa mal, kuɗi ko kayan kuɗi, za a iya sadaki da shi. Wa amma dalilu ala jawazihi, amma dalili a bisa halaccin sadaki walau kana kathiran, kuma ba laifi ba ne ko da yawan ne za a iya sadaki da shi. Fa qawluhu ta'ala, Allah yana cewa wa ataytum idahunna qindaran, kuma bayan kun ba wa ɗaya daga cikin matan dukiya mai yawa, kaga indar sadaki ne amma kuma qindar. Sai ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku anshi komai daga ciki. Wal qindar mala ya ce huwa al malul kathir, dukiya mai yawa ana iya bawa, ba laifi ba ne ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, iyayen waliyan ne suke da damar su faɗi adadin sadakin da za a bayar ko iyayen miji ne suke da dama?
Ɗan uwa ya tambaya wai waliyai ne suke da dama su iyakance kuɗin sadaki ko kuma su yaran ne? Dukan su ba wanda yake da iko ya haka. Kai a matsayinka na mai aura, kai ne kake da ikon ka iyakance ga abin da zaka bayar sadaki. Su kuma sai su kalla su ga wannan abin ya kai gwargwadon mal, ya kai gwargwado, amma an gata shari'a ya zama sadaki, in ya kai shi kenan. Sai dai kurin za su iya cewa mu muna son ɗauriya a bisa haka, muna so ya wuce haka. To kai kuma sai ka kalli ikonka, kana da ikon da zaka iya wuce hakan ko baka da ikon. Amma asalan shi mai neman aure shi zai ayyana Abin da zai fitar na sadaki, sai ya nuna musu cewa ga abin da zai sadaki da shi, su kuma sai su kalla. In suka so ransu suka kauce wa tsarin shari'a, ga sun yi laifi kenan. Shari'a ta ce ko mene za a yi sadaki da shi ya kasance mal ko za a iya ujira da shi, amma ba su ce sadaki za ka ba mu miliyan 2 ko 100,000 kaza ko dubu kaza, ba su ya kamata su faɗi wannan ba. Kai za ka ayyana, sai ka gaya musu ga abin da za ka ba da sadaki, shikenan zan aure ta da sadaki kaza a bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, ko a bisa karantarwar littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sadaki kaza, shikenan mun karɓa, halas yayi.
Malam, kamar to kuɗin da aka yi na sadakin da wurin buɗi yaran ma. Ka yi shawara da ita ka ce ni kaza ne da ni zan ba da sadaki, ki shawara da ita, ita ne sai ta gaya ma waliyan nata.
Na'am. Babu laifi. In kuma ba haka sai a raba. Idan kana son ka bata misali 50,000, shi kuma damar rubu dinarin shi ne 50,000 ɗin, yanzu kuma kana da 25,000, sai ka ce to ga sadaki nisfinsa naqdan, nisfinsa kuma mai ajalan. Bayan ka aure ta daga misalin Allah da suka cika sa mata 25,000, yayi ga 25,000. In kuma ta
Mutum ya tafi akan rubu'u dinar.
Yau idan ya tafi akan cewa sai ya tafi akan tsarin rubu dinarin kenan. In kuma ba haka ba 25,000, duk inda 50,000 za ta yi to 25,000 ita ma za ta yi, sai ɗauki 25,000 ya ba da. In kuma ba haka ba sai ta faɗi wani abu take so mai kyau. Idan tana da matsalar batiri, ka so mata batiri mai ingancin gaske, ko ba haka ba ne ba, na waya. Tana da waya, sai ka samu mata batiri akwai na 10,000 mai kyau, ka je ka samu na 15,000 ma, ka ce gashi nan wannan sati yake da caji a jikinsa. Shikenan ma da samun dama ka cajo shi, ka ce gashi nan, shikenan yayi.
Ko ƙaramar kwamfuta.
Ko ƙaramar kwamfuta. Kaga shikenan. To ai yafi wannan kayan amfanin, wani lokacin kuɗin ma sai a cinye su, wannan kayan amfani na nan. Wallahi sai ga suna nan su wannan. Alhikmatu min mashru'iyyati sadaq, hikimar da ta sa aka shar'anta sadaki. Na ɗaya, izharu sidqi ragabati zawji, bayyanar da gaskiyar kwaɗayin miji fi mu'asharati zawjati, a cikin zamantakewa da matarsa, mu'asharatan zamantakewa sharifatan mai daraja ko kuma mai maɗaukakiya, karimatan mai karamci. Duk wanda zai ɗau sadaki ya biya ya ba wa mace, to lalle yana son ta kuma yana son zai zauna da ita zama na mutunci ne. Amma wanda ya ce a'a ni kurin sai dai mu zauna ko sisi na babu, to alamar ba ta da daraja a wajensa. In yana son ta da daraja da karramawa, to ya fitar da wannan. Fi a cikin wannan ba da sadaki akwai takrimul mar'ati, akwai karrama ya mace, wa tamkinul laha, da kuma ba ta dama min an ta tahayya, da ta shirya ta kintsa lizzawaji ga aure, bima tahtaju ilai, da abin da take buƙatar sa. Wannan sadakin da zaka bata sai ta dan sai yan mayamayanta, wato wanda ba na bulitin ba, ta dan siyi wato yan turarurrukanta, idan da dan ragowa a ciki ta dan yi wasu ɗan ɗinkunanta, ba haka ba ne ba, yayi daidai. Na'am.
To kenan ashe a maimakon yadda ake shan wahala a siyan wasu abubuwa, kenan ashe da sadaki ya kamata a riƙa bayarwa mai.
A kumbura sadakin ba, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A kumbura shi, a kaurara shi, shi kenan kurin sai ta je ta yi abubuwanta. In ka bata kaga ba sai ta kuma shi wani lokacin kuɗi ai yafi akan kayan kuɗi. Saboda shi ɗan adam shi ya san menene sahibu dari adrabi ma fi. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, saboda haka shi ya san me zai yi da wannan. In ka bata wannan kuɗin za ta shirya kaza, shi yasa za ga da yawa duk sai ya gama mata lefen fa, ya gama komai, amma ranar biki sai har rigima ma akan iya yi. Ko ana yi gobe saboda bai bata kuɗin ƙunshi ba, bai bata kuɗin kaza ba, saboda ba kuɗin ai ya bata ba. Amma da kuɗin ya bata, duk waɗannan abubuwan da za ta toshe da su. Wa'incan kaya ne, in ka kawo mata mai da kaza da atamfa, tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza, ɗin kuɗin ɗinkawa, ɗinki iri kaza da abubuwa shauransu. Amma in ka bata kuɗin da zai wadatar gwargwadon iko, sai ta yi abinta bisa yadda take so, ta shirya a matsayinta na mace, ba wai da irin tunaninka ba, ta shirya da irin tunaninta da take buƙata. Haka ake buƙata ka yi. Hukumu tasmiyatu sadaq, hukuncin ambatan sadaki fi aqdin nikah, a wajen ƙulla aure. Dole in an zo aure sai an faɗi sadaki. Malam ya ce yusannu tasmiyatuhu, an sunnanta wato ainihin faɗar sunan sadaki fi aqdin nikah, wajen ɗaura aure, wa tahdiduhu, za a ɗaura mata aure akan sadaki kaza.
Gashi ko kuma a bashi zai bata, daga misali zai cika mata, kuma sadakin kuɗinsa kaza ga baki ɗayansa, ko kuma ya bata rabi zai cika mata kaza. Li'anna fi tasmiyati, domin a cikin ambatan sadakin dab'an akwai ingijewa, akwai turewa lil khusuma ga fada, wan niza'i da saɓani bainan zawjayn, tsakanin ma'auratan guda biyu. Dan kai zanto bayan an yi aure ta ce ina sadaki na, ya ce ai gaskiya yanzu baki da sadaki, ko kuma ya ɗauko wani abu da bai ta karya karya bai ce shi zai bata, tunda ya riga da an yi auren. Amma da ba a yi ba, to da kaga mai kenan dole ko me aka faɗa ko kuma ko me ya faɗa din dole sai ya cika sai ya bayar. To a wajen faɗan nan akwai kawar da wannan husuma din da wannan niza'i. Lakin malaka sai dai amma laisa sharɗan li sihhati, ba sharadi ba ne wajen ingancin aure. Aure ba zai inganta ba sai an faɗi sadaki. Fa yajuzu ikhla'u aqdin nikah, ya halatta a wofintar da ƙulla aure an tasmiyatihi, gabarin kama sunansa bittifa. Za a iya aure, na sadaki zan biya nawa ne? A'a, sai dai Allah ya kawo insha Allah zan biya. Na san aure dole sai da sadaki, amma zan bayar. Shikenan za a yi ƙulla auren kuma ta tare ma, amma sai dai an so kafin ta tare ka bata wani abu hannunta, ko da kaya ne kuwa. Limadha aujaba shari'u as-sadaqa 'ala ar-rajul? Me yasa Ubangiji mai shari'a ya wajabta sadaki akan ɗa namiji magidanci? Li'anna ar-rajula, domin shi namiji, huwal makhluqu, shine wanda Allah ya halicce shi, litakassubi, domin nema, wal amal, da yin aiki, wasairi, da kuma yin tafiya, fi manakibil ardi, famshu fi manakibiha, mai yin tafiya a cikin sasannin ƙasa, nahiyoyin ƙasa kenan, ibtiga'an lirizq. Haka ne ko ita tana zaune a waje ɗaya, ina maganar samun kuɗi ko neman kuɗi? Ba sharaɗi ba ne ka ce wai matarka dole sai tana sana'ar da sai ta nemo kuɗi, ko tana zaune ke kullum sai dai a kawo ke cinye, sai dai kaza. Da bai ta haka da take yi, a zaune take tana jira a kawo. Kai aka ce aka shar'anta ma ka fita, kai ne za ka yi wato ainihin fafari ma ka nemo. Milkiyatu sadaq, mallakar sadaki, ma'ana sadaki na wane ne? Ana cewa mulkiya, ana cewa kuma milkiya. As-sadaqu milkun, sadaki mulki ne lizawjati, ga mace, wahada, ita kadai sadaki nata ne, ita kadai. Wala haqqa li ahadin min fihi, babu haƙƙi a cikin sa ga mutum ɗaya, min auliya ya daga waliyanta, ko da iyayensu ne, iyayenta ne. Fa in kana lahum haqqu qabdi, duk dai suna da haƙƙin su karɓo mata a wajen ɗaura aure, wannan shine kuran. Illa annahum, sai dai cewa su yaqbidunahu, za su karɓo shi ne lihisabiha, saboda mai lissafin ta ita za a kawo, wa mulki ya kuma dan ya dawo cikin mulkinta. Shuruɗus sadaq, sharaɗan sadaki, an yakuna malan muqawwaman, sadaki lalle ya kasance dukiya ce a kimantawa, an kawwama ta. Mubahan, ta kasance halattacciya, mimma ya juzu tamalluku, zama tana cikin dukiyar da shari'a ta ce a mallaka. Kai mutum ya kawo mata kwalbar giya, ko ya kawo mata nama, ko ya kawo mata alade da kansa, ko kare. Wa bai'uhu, musamman karen da yake ba na farauta ba, ba wanda aka faɗa ba. Kuma ya zamto ya halatta, yana cikin abin da shari'a ta ce za a iya sayar da shi. Walin tifa'u bi, yana cikin abin da za a iya morarsa, a yi amfani da shi. An ya kuna saliman min al-garari, ya kasance ya kuɓuta daga cikin garari. Kaka ce wance zan baki sadaki, akwai wani kwantaccen ƙaurataccen sa na yana cikin dajin nan, ko akwai wani kwantaccen ƙaurataccen raƙumi na yana cikin dajin nan, ki sa a kama miki shi, shine sadakinki. Ko wani bawa na ya gudu da cikin guri kaza haka ya ɓuya, ba za a yi ba. Ko kifa da shi ƙarƙashin cikin ruwan nan. Ai ma'aluman, ya zama sananne ne, mu'ayyanan, abin ayyanawa, lal majhula, kai ya zama kuma ba a san shi ba. A darin gairi mu'ayyana, ko da yana da abubuwan da yawa, ya ce a cikin gidaje na na baki ƙwaya ɗaya shine sadakinki, wani gida da wace unguwa ba a san shi ba. Hukumu ta'jilis sadaq, hukuncin gaggauta ba da sadaki, wa ta'jilihi, da kuma jinkirta shi. Ta'jil bil ain gaggautawa kenan, da ta'jil bil hamza jinkirtawa. Sai ya ce yajuzu ta'jilu sadaqi kullihi, ya halatta a gaggauta bayar da sadaki dukansa. Wa yajuzu ta'jiluhu, kuma ya halatta a jinkirta shi kullihi, nan ba gyara ba Wato ainihin kulluhu wa kullihi, isa yayi wa haɗin kasara, za a iya jinkirta shi, au ba'dihi, shi ma nan ba ba'duhu ba, ko a jinkirta sashen sa, hasaba urfin nas, gwargwadon sabon mutane, wa adatihim, da al'adunsu. Idan mutane sun saba a nan garin in aka ɗaura aure sai rana ita yau za a ba da sadaki, to shikenan sai a ba da. Ko kuma aka zo ɗaurin aure ana ba da rabi, ana gobe kuma za ta tada sai a ƙara mata, a ƙarashe mata rabin, to babu laifi. Idan duka ake bayarwa, kai ma ka zo ka bayar da duka. Bi sharɗi Allah ya kuna al'ajalu, amma idan jinkirtawa za a yi da sharaɗin kada ajalin ya kasance majahulan, abin rashin sani. Ka ce nan Allah da bayan an yi aure zuwa wani lokaci zan cika sami ki, sai ka faɗa bayan an yi aure da wata ɗaya ko da wata 2, ko kuma kafin ƙarshen shekarar nan da muka yi aure zan baki cikon kuɗin ki na sadaki. Kada zanto an samu wato ainihin jahalatan, shine majhulan jahalatan, ba jihalatan ba, gyara ja ce, jahalatan fahishatan, wato zama da cewa rashin sani mai muni zuwa wasu shekaru, zuwa wasu watanni, zuwa wasu lokuta. A'a, wannan akwai jahala fahisha. Wa alla takuna al-muddatu ba'idatan jiddan, kuma kada lokacin da za a biya kuɗin ya zama yayi nisa sosai, da wuri ya kamata. Ya anna zalika mazinnatu suqudi sadaq, na gyara ba maza zi ce, mazinnatu suqudi sadaq, domin haka gurin zaton faduwar sadakin ne. Idan ya kwashi wannan shekarun zai yi wa maka kafin ya sake ta, kaga kenan bai bata sadaki ba kuma ya cutar da ita. Wa zalika amrun la yajuz. Hukumul mughalati fi sadaq, hukuncin zurfafawa ko shishigi a cikin ba da sadaki. Yustahabbu takfif fi sadaq, ana son sauƙaƙawa a cikin sadaki, ba a son a zurfafa. Da hadithi Aisha ta radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha Allah ƙara yadda a gare ta. An nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce, min yumnil mar'ati, yana daga cikin albarkar ya mace. Me ma'anar yumni? Sai ce ai barakatiha, ai daga cikin albarkarta tashilu amriha, sauƙaƙa al'amurinta. A ce mace a cikin sauƙi ka aure ta, wannan alamar mutum nan mai albarka ce. Wa qillati sadaqiya, da kuma ƙarancin sadakinta, kada a zabga wa sadakinta ko wahalhalinta yawa, a yi sati kullum sai an yi biki, kuma sai kullum ka motsa sai a jiwonka ya yi wato ainihin abin nan, ai kaga duk wannan aiki ne. A ce kwana ɗaya biyu an gama bikin ma shikenan, ina da shi da tasilu amriha a wani abun nan. Sahabbai kamar da na faɗa, kurin sahabi ɗan kwana biyu ba a gaishe sai ya ce aure ba ma kowa sai ya sani ba, mutum biyu kurin uku ya ga mata a nan nan sai mu ne ya aure a nan gudun ba a ce wasu ba su sani ba. Haka ake so a sauƙaƙa, amma ba sai ka tsaye da lamarinka ne ma na tsaye da lamarina saboda bikin ba. Na'am. Malam ya ce huququz zawjati, haƙoƙin mata aure ala zawjiha, a bisa mijinta, bayan an yi aure kenan. Malam ya ce as-sadaq, na ɗaya sadaki haƙƙinta ne, wa huwa haqqun lizawjati ala zawjiha, haƙƙi ne na mata aure a bisa mijinta, kai ya aure ta sai ya bata wannan sadaki. Na biyu an-nafaqatu, ciyarwa, wal kiswatu, da tufatarwa, was sukuna, da gurin zama, askinuhunna. Fa yajibu ala zawji, ya zama wajibi akan miji tahsiluha, ya nemo waɗannan abubuwa ko ya bayar da waɗannan abubuwa lil mar'ati, ga ya mace. Na uku ifafuha, kamar da ita bil jima', ma'ana ya zama na cewa yana saduwa da ita lokaci bayan lokaci, ko kuma lokacin da ta buƙata ko ya buƙata. Mura'atan, nan akwai gyara, ce mura'at ce kaza wa sawab fi khat lafza hakaza mura'atan, sai an ƙara alif tsakanin ainin da tawun ɗin nan, mura'atan, saboda kulawa li haqqiha, ga haƙƙinta, wa maslahatiha, da kuma maslahatta, wa daf'an, da kuma ingijewa lil fitnati, ga fitina, anha, gabarinta, game da ita. Ma'ana a cikin jima'i da mace akwai sauke mata haƙƙinta na aure, sannan kuma akwai maslaharta, amfaninta, domin daga cikin abin da yake taimakanta shine wato wannan aure, a cikin aure jima'i maslaha ne a gare ta, sannan kuma zai ingije fitina a gare ta. Domin idan zama da cewa an mata aure ko mijinta baya kusantar ta, to wannan zai sa ta bijirantar da kanta ga mazaje ko ga wasu wani namijin daban.
Kaga kenan fitinarta ba a aminta da fitinarta ba. Ta yi aure ko an aure da ita nan azanto an mata ifaf, ifaf ba ta samu ba kenan. Husnul khuluq, kyautata ɗabi'a ma'aha a tare da ita, wa kafful adha, da kuma kame cutarwa anha game da ita. Kada miji ya dinga cutar da matarsa, yana cikin haƙoƙinta. Ta'alimuha umura diniha, nan fata ce ya koya mata al'amuran addininta. Kakka bar mace ta zauna a gida jahila daƙiƙiya ƙidahu ma ba ta da ilimi ba ta da addini. Bi an yulaqinaha, ta hanyar ya laƙana mata ya koya mata aqidata ahli sunnati wal jama'a, aqidar ma'abuta sunnar annabi da kuma jama'ar musulmi. Wa yu'allimaha ad-dina, ya koya mata addinin musulunci tsaf ala fahmi salafi salih, kuma a bisa fahimta ta ƙwarai, irin fahimta ta magabatan wannan al'umma nagari, komai ya dora ta akai daidai. Na shida, siyanatuha, tsare ta, ya zama cewa kana tsaron matarka min kulli ma yakhdishu sharafa, daga dukkan abin da zai yakushi darajarta. Kakka bar matarka ta zama ka zanto baka da kishi, duk wani abu na rashin mutunci, duk wani abu na rashin kima tana fadawa ciki, kai babu ruwanka. Ko ina wato ainihin tana fadawa ko ana fadar da ita babu ruwanka. Fayamna'uha, ya dinga hana matarsa minat tabarruji, daga bayyana tsiraici ko yawan fita. Yana daga cikin ma'anar tabarruj, ma'anar sama a Qur'ani, wala tabarrajna wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyah. Dan kankanin dalili mace kudu sai ta kama hanya ta tafi shago kaza, ta je guri kaza, ta kai gyara kaza. Mata ka ta aure akan cingan kudu sai ta fito ta je shago, ta je kaza da shauransu. Wannan kuskure ne, tabarruji ne, ba a so. Ya zamana cewa abu ba ta yawan fita shine tabarruj. Ko duk biki sai ta je, ko kullum tana kan hanya, yana cikin tabarruji, ba ka da kishi. Annabi kuma ya ce duk mutumin da baya kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. Duk sallarsa da azuminsa, ba ana hana nufin ba zai shiga har abada ba, sai ya shiga wuta kafin ya zo shiga aljanna kenan a sakamakon haka, sai dai ya tuba ya gyara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan matan da suke fita saboda aiki, wanda kusan kullum sosai sun fita.
To wannan in ya zama na cewa akwai daman yaddan mijin ko ba haka, sannan kuma akwai mai na farko akan kanta tana da kamun kai. Ai matar da ake bari aiki da kuma zuwa wanda yake fita ta kaza da sauransu, na farko ai sai mijin ya yarda da ita kanta nutsuwarta. Wata macen tana da nutsuwa, ta ba ta da nutsuwa. Wata kuma ba wai rashin hankali kullum ba ta da nutsuwar ne. To mutum shi ya san matarsa in tana da cancantar ta iya zuwa ko ina ba matsala, ya tabbata za ta iya cikin yadda Allah. To idan kai ka aminta, ba kuma ko kai dan ka yadda ba, ba za ta cutar ba. Dan ka bata ma ta zama da cewa za ta iya ta bige bige, tana shige shigen, tana alaƙoƙi da maza, to ai ka bata ta cutar da mutane. Domin akwai wani, akwai ɗansa a gurin yana aiki, ka bar matarka ita kuma ba ta da nutsuwa, kaga ta me ta ɓata shi. To ko kai babu ruwanka ba dan ka hakan bai dame ka ba, to ai kuma ka cutar. Ma'ana kamar ka saki wata dabba ce ta je ta faɗawa ne, ta faɗawa ne, tana me, tana asara wa mutane da sauransu. Wani ya gyara ɗansa, ya tsaftace shi, kai kuma ka sako wani abu da yake mai kenan bai da kaza. Dole sai ka mai inganta, ka tabbata tsaf take, kuma ka mata wato ainihin kana bibiya kuma kana zuwa. Wajibi ne miji matarsa inda take aiki sai yana zuwa. Haka kurin ya baro nasa aikin ba tare da ta sani bai dinga shigowa, kuma ya zanto yana da wasu CID a gurin da sauransu. Haƙƙi ne ai. Wa anfusakum wa alaikum nara kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole sai kai, ba laifi ba ne. Kuma dama inda ka bar ta zo asali ba gurin kana da aminci da shi, sannan kuma mai ka dinga ci gaba da sa ido. Kar ka bari abin da zai dinga wato ainihin ya kusar darajarta. Fa yamna uwa min tabarruji, hana ta tabarruji, shigar banza ko kuma wato rashin fice-fice, wal ikhtilaf, da yawan cakuɗa da maza, da wani abu na cakuɗa da maza da sauransu tana yi, wurin kana datsa wannan abin kana dakatar da shi. Na bakwai, at-tazayyunu laha, yi mata ado. Ya kamata ka dinga wato ainihin kwalliya, ba wai sai zaka je biki ko zaka je wani guri ba, kurin ka casa wanka ka zauna a gida, kurin ka yi wanka domin ta, ka yi ado domin ta. Kamar yadda ita ma ba sai za ta yi wanka ba, kullum tana zaune a gida daga ita sai zani, ba za ta yi kwalliya ba sai in za ta fita. Laifinka ne. Haka nan kai ma ɗin ba za ka yi kwalliya ba, za ka yi wanka ba, za ka sa hula ba sai za ka fita. Ka sa hau hula, ka sa da gilas, ba kuma inda za ka je. Ka sa ka ɗaura agogo, kuma ba inda za ka je, kana cikin gida. To kaga kuskure ne, amma a ce sai za ka fita duk za ka wannan. To kaga ita ma ka mai da ita ba a kwalliya sai za a fita kenan. A aikace ka nuna mata wannan.
Yace qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas ya ce inni la atazayyanu limra'ati, haƙiƙa ni ina yi wa matata kwalliya kama ta tazayyanu li, kamar da ni ma take mun kwalliya. Shi ne nake ta qultu wa fi riwaya kama uhibbu an tatazayyana li, ya zo a wani lafazin ko kamar yadda Malam Qurtubi ya kawo cikin wato ainihin wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, ƙarƙashin wani tafsirin wannan ayar Qurtubi ya kawo. Na takwas, mura'atu hadil islam, kulawa da shiriyar musulunci fin nushuz, a wajen mai timbe idan mace ta yi tawaye shine nushuz. Wallahi ta khafu na nushuzahunna, mace idan ta yi tawaye ta daina da'a a gida ga baki ɗaya, to kaka yi mata rashin kirki, kai kuma ka tashi sosai ka mata zalunci, ka bi tsarin musulunci, haƙƙinta ne. An ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila wa in kuntum shiqaqa bayni. Wa inna sunan matakan da Allah ya faɗa za a bi. To kaka ɗauki matakan da yake mai tsauri a kanta bayan kuma ta kai ga ai mata wannan ba. Ka bi shiryar musulunci akan haka dan kaka cutar da ita. Wannan ma yana cikin mai haƙoƙinta. Na tara, al'adlu bainaha, yin adalci tsakaninta wa baina darratiha, tsakanin kishiyarta, au dara'iriha, ko kuma kishiyoyinta in kishiyoyin da yawa, kai zamana cewa ka takure ta ko kuma baka kula da haƙƙinta sai na wa'insu. Huququz zawji ala zawjatihi, haƙoƙin miji akan matarsa. Na ɗaya, hifzu sirrihi, tsare sirrinsa, wa adamu ifsha'i, da rashin yaɗa shi li ahadin, ga kowane mutum ɗaya, kan wanda ya san labaran mijinki. Wa kaffal adha an, da kuma kamewa ga barin cutar da shi. Kake dinga cutar da mijinki, ki sace min kaza, ki bar ta man kaza, ki ɓoye man kaza, wai saboda wani dalili. Duk wannan ba daidai ba ne ba. Ko ki dai kine masa asiri, kine masa sirri, kine masa sun. Allah ta suma nafilatan, kada ta yi azumin nafila bi hadrati, idan yana nan, illa bi izini, saboda sai da izininsa, dan zai iya buƙatar ta, ita kuma tana azumi kaga. Na uku, alqiyamu ala khidmati, tsayuwa a wajen a bisa hidimta masa, idan mana cewa tana hidimta masa duk abin da ya kamata nasa wanda tana masa tana yi masa. Wa ri'ayati auladihi, da kulawa da ‘ya'yansa, wa mali, da dukiyarsa, ta dafa masa ruwa, ta kai masa ruwan wanka, ta yi masa kaza, duk wannan, ta yi wa yara wanka, ta shirya su, dukiyarsa, abubuwansa in ya gama ta tattare ta ɓoye su. Na huɗu, wujubu da'ati, wajibcin yi masa biyayya fil ma'ruf, cikin abin da ke sananne a shari'a. Wa Allah tamna'ahu nafsa, kada ta hana shi kanta duk sanda ya nema, ko ta sa masa sai lokaci kaza, shi kuma kada ya dinga damunta, ko kuma ya zamana cewa yana wato ainihin azabtar da ita ta hanyar shan magunguna da waye. Ba laifi ba ne ba, namiji zai iya shan magani kamar da Qurtubi ya faɗa a cikin wato wala wannan misalul ladhi alayhi bil ma'ruf, ya ce ba laifi mutum zai iya amfani da magunguna don ya ƙara wa kansa ƙarfi da kuzari wanda zai iya wato ainihin gamsar da iyalinsa. Kuma ita ma babu laifi, shi ma sai ya dinga nemo mata magunguna, ita ma tana sha idan ya san cewa tana da wato ainihin rauni ko tana da wata matsala haka da shauransu, ko sanyi ko basir, duk yana nemo mata. Amma ba kurin shi kaɗai zai dinga ƙarfafa kansa ba, ita kuma yana cutar da ita ba. Kuma sai ya ce wato ainihin ai wajibi ne ta masa da'a ko ta masa biyayya, wannan ba daidai ba ne ba. A tazayyunu lahu, yin ado gare shi, ta dinga kwalliya, tana gyara kanta, tana kintsawa sosai saboda shi. Wa Allah ta kharuja min baiti, kuma kar ta dinga fita daga gidansa illa bi idni, sai da izininsa. Sai dai in ya san akwai wasu abubuwa suna iya faruwa, ɗauko yaro daga makaranta ko fita gida kaza, ko kuma akwai gidan yarta ko ƙanwarta ko wani waye a nan makota, ya ce to kurun dai irin wannan fitan ne ko da yaushe ya bata dama, sai ki nemi wannan izinin mai gamewa ko da yaushe zaki iya, ba kullum sai kin nema ba, sai ki nema idan abu kaza ya taso ko kaza ko kaza zan iya zuwa in yi kaza, shikenan. Akwai wasu abubuwan da suna yawan faruwa, to ba kullum sai kin nema ba, ki nemi izini ne al'am ƙwaya ɗaya, shikenan sai a ci gaba da maimaita shi. Alwalimatu, walima. Malai ce alwalima hiya ta'amul ursi, shine abincin biki, yud'a ilayhi nasu, wanda ake gayyatar mutane gare shi, wa yajtami'un, kuma suke haɗuwa wajen cin sa. Hukumuha, hukuncin walima, walimatul ursi sunna, walima angwanci sunna ce. Waqtuha, lokacin ta, ya ce alwaqtu muwassa, lokacin yana da faɗi, abun faɗaɗantawa ne. Yabda'u min aqdin nikah, yana fara tun daga lokacin da aka daura aure har wato reception da muke yi suma walima ce. Tun daga daura aure wannan walima ce. Min aqdin nikah, tun daga lokacin daura aure, ila intihai ayyamil ursi, har zuwa karewar kwanakin angwanci. Wannan kuma yana da alaka da mai al'adar mutane.
Kwana 2 kuke yi, kwana 3 ne kuke wato bikin kunan ku, to shikenan. Amma ba ana nufin ai ta yin walima ba fa a lokacin. Ana nufin mai a cikin wannan kwanakin sai a zaɓi rana mai kenan a yi walima. To yadda manzon Allah yake walimarsa shine bayan kwana ɗaya da tarewa. Idan an ɗaura aure yau, to kashe gari sai a je a yi walimar. Kuma wannan tafi abin da ake aiwatarwa da ma'anar fati, ko ba haka ba ne ba? Ga dacewa da sunna, kuma sannan so samu a gidan da mata ta tare ana ake zuwa a yi walima dan a ci, a sa albarka, a yi addu'a. Kuma shine daidai. Ka aura ka dafe, amma wancan baka aura ba, ka je kana ta kashe kuɗi, ana ta fati da shauransu, kuma an ji Allah ya kiyaye auren ma ya ƙi yiwuwa. Kaga amma wannan tabbas ka hakikatan gashi ta tabbata a cikin gidanka, to kaga sai ai walima kenan. Amma haka kurin ka je ana ta walimomi, wata kaga ko Allah ya kiyaye ta rasu ko ya rasu ko wani abin ya zo ya faru da shauransu, wanda za a samu furka a wurin ya rabu.
Late comer ya masa aiki.
Na'am.
Late comer.
Eh, kwale kwale ta kwama fa lalle ya masa aiki. Gaskiya ne, don kuma yana faruwa din, yana faruwa. Na'am. Mala ya ce miqdaruha, gwargwadon abin da ake walima da shi. Mala ya ce qala ba'dul fuqaha, sashin faqihai ce, ma'ana sashin malamai, innahu la yanqusu an shatin, kada mutum ya walima da ƙasa da akuya. Kada ka zaɓa ya ɗaya kenan. To sai dai in kajin za a yi da yawa wanda zai kai mai kenan kimar kuɗin akuyar. Amma kada mutum ya ce ka yi aure kamar mace, Allah ya baka dama ka aura, a ce ka samu wata kaza ka ɗauka ce da ita ka yi wa mutane miya, a alal aƙalli ka samu wa mutane akuya a yi bandatta sannan a ci. Yawwa.
Malam, walima kenan ta mai ƙarfi ce.
Walima a akuya su a lokacin menene akuya? Yanzu banda dabbobi sun yi tsada, dubu da 10,000 akuya ba za ta baka akuya. Kuma zaman za ka yi aure 5,000 ma za ka isa samun akuya.
A yanzu ai malam.
A wai a daɗin misali lokacin da annabi ya faɗa.
Lokacin duniya na
Eh.
Misali malam, kayi auren bai bar kwana ɗaya ba, ka ɗan karɓi wannan.
A ai shiryawa ka ɗan ka ɗauki kebura ko? A ai daman shiryawa za ka ita wannan akuya ai za ka gefe da ita tuntuni kafin ka zo daidai wannan gurin ka samu akuyar ka ajiye. Yawwa, ko na farko dama an ce sunna ce, ba wajibi bace ta waliman nan ba. Da farko sunna ce, kuma daman ai shirya ake ai da sadaki. Akwai abubuwan da suke su ne a aure majority ai ba a wasa da su in ka fara shirin aure. Sadaki zaka ja shi gefe ka ajiye, wannan jigo ne a aure. Ita ma walima in kana da shirin ta zaka samu dabbar da abin da zaka yi ka ajiye shi, shi ma jigo ne a aure. Wannan ba a wasa da su. Da kowa abubuwan da suke nafila ne wannan in sun samu a yi masu samu suka ajiye su. Amma jigo a aure ba a kawo da shi gefe. Kwarai da gaske ba a kawo da shi. Kamar magana za ku. To saboda haka shi ita walima wato ainihin sunna ce, an gane ko? Sannan ana so ne ita shi nama, kaga akuya ai nama ce, saboda ana son a walima a yi amfani da abin da ake ba a cika cinsa ba, ko kuma a'a ana da daraja a wajen mutane. Nama yana da daraja sosai a wajen mutane. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, sun faɗa annabi li Abdurrahman ibn Auf, da ya faɗa Abdurrahman dan Auf ya ce aulim walau bi shatin, kai walima ko da akuya ne. Nan fa shat ba iya kwanan akuya ba, tinkiya ta shiga, rago ya shiga, yawwa dan akuya in sa raƙumi Allah ya baka dama da a yanka su babu laifi a soke. Hada wannan ya ce idza ta yassara lahu zalik, idan haka fa ya samu kenan. Wa illa idan hakan ba bai samu fa bi hasabil maqdira, gwargwadon iko. Maqdira kudura kenan. In abinci za a dafa sai a dafa abinci shi kenan. Amma dai bai kamata a dafa mutane abinci kandas ba, ko kuma wato ainihin abinci wani to ordinary abinci. Ya kamata abinci na musamman, gurasa da nama ko nama ko wani abu da shauransu. Hukumu ijabati da'wati walimati al-ursi, hukuncin ansa gayyatar walimar biki ko angwanci. Yajibu ala man du'iya ilaiha, yana wajaba akan wanda aka gayyata zuwa ga walima an yujiba da'awata, ya ansa wannan gayyata idza tawaffarat hadhihi shuruɗu, amma idan wa'annan sharuɗai sun cika a cikin wannan gayyata. Na ɗaya, an yakuna da'i musliman, wanda ya gayyata ya zama musulmi ne. Fala tajibu ijabatu da'wati al-kafir, ansa gayyatar kafiri ba ta wajaba in kafiri ne. Tunda abin da za a yi na farko akwai na saban Allah, sannan kuma wasu abubuwan ma ba halattattu ba ne. An yakuna da'i min ghairi al-usati, wanda ya gayyace kan ma ko musulmi ne kai zama yana cikin masu sabo. Al-mujahirina bil ma'asiyati, wanda yake bayyana sabo, kowa ya san shi mashahudin fasiki ne, yana sabo a fili, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar Allah, to wannan ya gayyace ka walima sama ka ki zuwa. Wa Allah ya kuna zaliman, kuma kai kasance azzalimi ne. Idan mutum azzalimi ne, Idan ma kuɗin na ƙwace ne, zalunci ne, wannan kakaye. Aw sahiba malin haramin, ko kuma abocin dukiya ce ta haramce ma, daman dukiya an san ta haramun ce ta tara ta, to wannan ma kaka je ka ci. An takuna hiyal walimatul ula, kuma wannan walima ta kasance ita ce ta farko. Bayan ta kararat, idan ta ƙara maimaituwa, misali tunda ana iya walima a yau a yi gobe, to idan ka ansa ta farko to ita ce ta wajibi. In ta sake maimaituwa, lam yajib alaihi huduru ma zada. Dan an ce kwana 3 za a yi ana walima, na farko shine wajibi, amma na biyu, na uku, duk wannan sai in kaga dama ka je, sunna ce. Na huɗu, an taku
Ya yi lamba magana Uthaymin game da da'awatul kafir.
To na a ƙasa tabbas. Qala Shaykh al-Uthaymin rahimahullah, babban malami shehin musulunci Sheikh Uthaymin ke cewa falau kana laka jaru min al-kuffar, ƙarƙashin da ya ce kada amsa gayyatar kafiri, ya ce da wani makoci zai gayyace ka min al-kuffar, ina cikin kafirai shi wannan makocin naka, wa hasala inda zawaj, ya aurar da yarsa ko shi ya auren, wa aulama ya walima, wa da'aka, ya gayyace ka ila walimati, zuwa walimarsa, fa innal ijabata la tajib, to a nan ka ansa masa baya wajaba, lakin tajuz, amma ya halatta zaka iya zuwa. Sai ce li anna ijabata da'watil kafir ja'iza, hal ansa gayyatar kafiri ya halatta, illa fi ma yaqsidu bihi ash-sha'air ad-diniyya, sai dai idan galimar da ya hada yana so zai yada al'amuran addininsa ne. Amma idan walima ce kuma akan matsayin aure da yayi, kuma auren abin da za a dafa a ci ko a yi a wurin wanda yake abubuwa ne na halak, kamar rago su ma suke yankawa ko suke kaza da shauransu, fa innaha, ya ce idan abin addini za su ɗaukaka, fa innaha tahrumul ijabatu ilai, to wannan ansawa a je irin wannan ya haramta, mithla ma fi ayadihim, kamar yadda aka haramta ka je musu me irin suna bikin su na coci. Sharhul Mumti. To ala hada, kaga ce akan wannan mun gane, fala yajuzu kenan, bai halatta an yujiba da'awata wani an sa kiransu idza kanat fi kana'isihim, idan gayyatar coci za a je. Kaga domin me nan alqasdu shine me izharu sha'air addiniya ne. An takuna da'awatu mu'ayyanatan, da'awat gayyata ta kasance a ayyanawa ce, ma'ana an tantance masa ita. Fa inda awu fi jam'in, ma'ana idan ya ce wani leko na gurin jama'a ina gayyata ku gobe zuwa walima ta, kaga ai bai ce kai ba, bai ce ni ba, shine bai tantance ba, to fala tajibul ijaba, a nan gurin an sa ba ta wajaba. Duk wanda ya je a nan gurin ya sarewa da wani bai je ba, gurin dai ka a rasa wanda ya je. Na biyar, Allah ya kuna fil walimati munkarun, kada ya zama a wajen waliman nan akwai wani abu da yake munkari, ka a ganin kamar kiɗe-kiɗe, wa mazamir, da wato ainihin kayan kiɗa ko sautuka. Ganin kiɗa ko waƙa kenan, jam'i ne na uguniya, a ganin, a gani, uguniya ko uguniya shine waƙoƙi da kiɗe-kiɗe, wa mazamir, da kuma waƙoƙin da kansu, wa ikhtilatu rijalin bi nisa'i, da kuma cakuɗuwar maza da mata. An ce cakuɗuwar maza da mata musamman shine kamar me kenan, kamar a ce ana rausaye rausaye, ana wato ainihin rawaice rawaice tsakanin maza da mata. Amma misalin dan maza sun shigo mata sun fita, ko kuma maza a can mata a nan, ko an gyara kaza shi, wannan ba shi ake hanawa ba. Ikhtilali.
Mazamir ba zai ɗauki bushe-bushe ba na sarewu da wasu abubuwa.
Eh, dama ana fassara shi aswat, shine mazami, jami'i ne mizmar, kayan sautin ne, kayan abun busawa ne, akan fassara shi a yanzu a ce ko jita ko kaza da sauransu. Eh, kayan kiɗa ko a ce ko kuma kayan sauti. Ita wannan a ganin waƙoƙi, amma waƙa wata take da musika a jikinta, akwai kiɗan a jikinta. Shi kuma mazami ɗin shine abin da ke ba da sauti, kamar yadda Annabi ya Abu Musa ko utiya mizmara min mazamiri ali Dawud. Wa yusannu ilanun nikah, ana son a sanar da aure, wa izharu, da bayyanar da shi. Ana so in za a yi aure a bayyanar, domin shine ma'ana auren kenan. Wani duk inda aka gan shi da wance to matarsa ce, wance duk inda aka ganta da wani mijinta ne, wance yanzu idan an ganta da ciki ko ta haihu to me dan halaka ne, domin an mata aure. Haka ne ko? Shine ma'anar aure kenan. Duk sanda aka ga wance ta haihu to me kenan, ba za a mata tunanin komai ba, an mata miji, tana da miji, shine ma'anar aure. Ko idan an ga wani da wance ba za a zarge su ba saboda me, mijinta ne ko kuma matarsa ce. Wa yusannu kadhalika darbu alaihi biduffi, haka nan an sunnanta za a iya duka da duddufa, ganga ce babba ta duka da ake yi Lokacin aure bisa al'ada. Ma'ana babu laifi za a yi dukan ganga bayan an yi aure don nuna nishaɗi da kuma nuna farin ciki, musamman su 'ya'ya mata ɗin za su iya kayan su. Amma duk da haka sai an kiyaye wa'yancan a gani da malam ya faɗa da mazamir da kuma ikhtilati, da duk sai an kauce masa a ciki.
Da bidiyo.
Da bidiyo ƙwarai da gaske, don ko da iya matan ne kaɗai za su yi, akwai wata matsala kuma sai su ji suna wai kuma ɗauka. Kuma kina rasu kina tiƙar rawarki ko da cikin mata ne 'yan uwanki, to kuma meye kuma kin gama kuma an ɗauke ki kuma an tura maza, to me aka kenan? An yi ba to an ko wannan zai halatta, to zai halatta kenan mace ta je ta yi tsirara kenan ita kaɗai ta ɗauki hoto kuma ta tura. Ba haka ba ne ba, ai kaga ƙarshe kenan ita ba ma mace ƴar uwarta a wurin, ita kaɗai ce ma sai ta bayyana tsiraicinta kuma sai ta ɗauka kuma ta tura duniya. In dai wannan dan kin yi da mata ƴan uwanki kin bayyana tsiraicin ki ko kin yi abubuwan ki tsakanin ke da su kuma an ɗauka an tura ya wa mutane, ya halatta, to kenan ya halatta kenan ke kaɗai ma kike abin kike tura kenan. Ai ma'ana ku yi ku iku ku bar shi ku iku shine abin da ake buƙata.
Malam, saboda yanayin zamani wannan diddifa ɗin a can ƙwarya yanzu duk sun zama kamar ba a da su ko ba a amfani da su.
Na'am.
Yanzu saboda zamanin sai dai waɗannan abubuwan da aka ce na mizmar ɗin su ne za su zama replacement na su diddifa ɗin da aka ce.
Na'am. Dama abin da Na farko wasu malaman sun ce ai ita duddufa ta fita kharaja makharajat tamthil ko kharaja makharajal galib, ba wai iya lalle sai ganga duddufa ɗin ba.
Ya halaccin haka?
Haka wasu malamai suka fahimta. Wasu kuma suka ce a lalle sai da tsaya a kan ta ɗin, saboda ita ce aka yi misali da ita, kuma ita ce take nuni a bisa abin da ake so a kauce shine kar a ɗauki kayan kiɗan ma masu shigaltarwa, masu ɗaukar hankali ko kuma wanda suka fice a hannun kafirai, wanda su suke amfani da su na jan hankali ɗin, wanda suke wannan khairi ne na shaidan, khayul ne ma'ana na shaidan kenan. Ƙananan kayan kiɗa banda wasu kayan kiɗan da suke sun zo daga hannun turawa da shauransu. To almuhim dai kurin dai gaskiya wannan zai wahala kamar da ka faɗa. Yanzu ita kanta ko ƙwarya yanzu a ina za a same ta, suna ma ina. To in lalle ɗin sai an yi a taƙaita da iya misali su na yanzu na zamanin kenan, ka a yawaita shi, kuma ya zama da cewa kada a ɗauki lokaci, domin shi kiɗan ne ai a nan abin yake kamar sauti ne na shaidan. In kiɗa yayi yawa yana ratsa mutum, to yanzu yake canza shi. Ai ruqyatu shaidan ce ita wato shi kiɗa. In dai mutum yana jin kiɗa sosai, to yanzu gabaki ɗaya tunaninsa canzawa yake gabaki ɗaya. Tunanin nuka ne na shaidan suke zuwa masa. Ka a jima ana ji, sannan kuma wato ainihin ka a sa da yawa sosai, kuma ka a sanya mai haɗu da waƙoƙi, musamman waƙoƙin da suke ba a san ma'anoninsu ba, ko zagin Allah ko maganganu na fajirci da wato ainihin fasikanci da alkaba'i a ciki.
Na'am.
Alhamdulillah. Na'am.
Dangane da maganar walici da aka yi, ce akwai al'imama.
Na'am. Na'am.
Irin imama ta yanzu ko ta da, ana ga limaman su ne malaman.
Na'am.
Kuma ga ya malaman da suke, ko ka ce shugabanni su ne limamai a da.
Eh, na'am.
Yanzu shugaba ake nufi ko kuma a'a limami?
Gaskiya a da abin da ake nufi shugaba, kuma daman shugaban a da da ake nufi mai ilimi, ko ba haka ba? Kamar yadda shi ne tsarin da shugabannin su ne malaman, malaman su ne shugabannin. A sabanin yanzu sakamakon musamman inda ake tafiya ba tsari ne a ce wai na addini kai tsaye ba, shugaba ko wani iri ne da ilimi ko ba shi da ilimi zai zama shugaba. To lallai abin da ake nufi gaskiya ma abocin ilimi, amma duk da haka wanda yake da alaƙa da jagoranci ko shugaba ne wanda yake ba al'imamatul uzma ba. Akwai al'imamatul uzma shine kamar shugaban musulmi ko na'ibinsa. To nan ko da imama ta masallaci, limami ne masallaci wanda yake mai girma a unguwa da daraja zai jagoranta wannan. An fi son haka gaskiya da jagora, kamar mai ce mai unguwa ko alkali ko kuma a ce malami mai ba da fatawa wanda yake al'umma ta yarda da shi, kamar ta naɗa shi ko da ba a hukumance ba, tana karɓar fatawa daga gare shi, yana da kima a inda mutum yake, to sai a iya kai masa wannan. Amma in so samu ne saboda kaucewa matsaloli ya kasance kamar ɓangaren kamar alkali, wannan sai ya fi a kai ƙara a alkali ya ɗaura mata auren, sai ya fi tsari gaskiya, saboda dan kauce matsaloli. Alaikum salam.
Akan wannan mulkiyatu sadaq.
Na'am. Na'am.
Mulkiyatu sadaq.
Milkiyatu sadaq, eh, mallaka sadaki.
Sadaq.
Na'am.
To malam, ya wancan hadisin na cewa anta wa malika li abika, iyaye ba su da damar da za su karɓi sadaki a wajen wani?
Yawwa, dan uwa yayi magana akan ƙarshen matsala da muka ce wato sadaki mulki ne na ƴa mace.
Da kuma hadisin da Annabi da mutumin da kai ƙara da Annabi ke cewa mahaifinsa inna abi yuridu an yajtaha mali, babana yana so zai halaka mu da dukiyata, sai ya ce anta wa maluka li abi. To wannan mu sani daman kuma da ɗa da ƴa ai duk ƴaƴan mahaifi ne, haka ne ko? To haka ne. To sai mu ce wannan ɗin wato mutlaqan ne amma muqayyad tabbas. Ya da ɗa duk mulki ne na mahaifi, dukiyarsa ma tasa ce. To amma yanzu sai mu fitar da banda sadaki. Sadaki na ya mace ko da mahaifinta ita ɗin da dukiyarta nasa ne, to amma sadakinta wannan nata ne, wani abu ne wani shari'a ta bata saboda wato ainihin dalilin ko sanadiyar wannan aure da za a yi mata, da kuma halatta jin daɗi da za a ci gaba da yi da ita, da kuma bambanta ta da zaman gida yanzu da zaman aure da za ta yi. To aka ce wannan sadaki nata ne sai dai wanda ta bawa wanda da gaske. Saboda haka wannan za a yi taƙayyidin wannan hadisin ne gaskiya, za a yi taƙayyidin sa. Masha Allah, alhamdulillah.